Giyan nan bai isa ita wannan na rantse da Allah akan yarinyar nan idan ba zan iya kisan kai a garin nan ba Allah ya tsina. Wannan yarinya ita ce yata. Ubanka da ya haife ka muna zargin ma Allah ni na yi kokwantan ni har yanzu ina kokwantan haihuwarka. Amma ka zo ka taba ta yata ce ba yarka bace. Baka haifa ba baka ajiye ba kai ma da aka haife ka a tsautsayi ka zo haka kawai ka zo ka ringa dukan yarinya sai ka ce jaka to baka isa ba kowa ya kai wallahi. Ubanka
Baba Bel ya sa aka fasa min ciki na da shi.
Na da keki kaɗan make gani yana tattaka ki kuma ko ki ƙara yana miki ɗan banzan duka.
Ye?
Kuma shi ma babban yaron zan bi yana ma dukar bakwar akuya.
To Allah ya ji kanka ka kusa to ka kusan rasuwa, ka kusan rasuwa.
Mutuniyar banza mutuniyar bikin lalace. Uwarta ce ta bani, uwarta ce ta ce in shirya mata yarta.
Wa'adinka to uwarta ma uwarta, ita uwarta ta ma uwarta.
Tunda ta bani ragama in gyara mata yarta ta kowace hanya ta ce kai malohon banza ne ba za ka iya gyara mata yarta ba.
Ni kake zagi? Uban da kake zagi?
Ita ta faɗa, ita ta faɗa.
To subsidy ne na janye. Ba dai subsidy na janye subsidy din.
To ko zan gaya wa mahaifiyarta ta mayan mun da shi.
To bata isa ba sai in sake ta ku tafi can.
To shi kenan ka sake ta.
Ke yi haƙuri ubansa zan ci.
Kai saka doshe ta kace za ka sake ta.
Zan ci ubansa.
Ba tsoron ta kake yi.
Ke yi haƙuri zan ci ubansa.
Ka sake ta.
Na rantse da Allah akan
Na rantse da Allah.
Ka gani ko baba, ka gani ko?
wannan ɗaki yake ko?
Eh.
Nan ne ɗaki ko?
Kai, ai na yi tunanin ba zan same ki a gidan ba.
Allah sarki.
Ashe kina gidan.
Wallahi ina nan.
To ya harkokin naki?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi da na same ki a gidan nan.
Masha Allah.
Saboda na yi iya ƙoƙari na network ya ƙi haɗa ni da ke.
Wallahi ni ma ai na so in gan ka.
Sai na ce to bari in ɗauko mashin ɗin nan. In samu lallaɓo in zo gidan in na yi sa'a zan same ki.
Ai na yi farin ciki da na gan ka.
Alhamdulillah. Ni ma na ji daɗin samun ki a gida.
Gaskiya ne.
Sosai da gaske. Kin san kamar yadda nake gaya miki. Ke ɗin ta daban ce.
Gaskiya.
Ta daban ce, matar manya ce. Saboda haka da mu aka dace.
Sosai.
Eh, zaren yayi kala da yadin ko?
Da gaske?
Sosai. Sani ai.
Masha Allah.
Ba irin kara ba ce. Eh?
Hayya. Ga na Potiskum.
Baba, barka da yamma.
Baba ana gaishe ka.
Baba, barka da yamma. Shi ne ba. Komai lokacin mai. Komai da lokacin sa. Komai da lokacin sa. Gaskiya ne. Ka dai kashi sai mu gaisa da shi. Baba, barka da yamma.
Haka da sanu.
Barka da yamma.
Ayan aljana ta zo ba na gaggawar yin magana haka muke.
Allah sarki.
Ya fama?
Wallahi alhamdulillah baba.
Ya ƙoƙari.
Lafiya kalau baba.
A ga da mai unguwa ne a ƙofar gidan ko da kace?
A baba ba ɗaya a ciki bismillah.
Ye?
Ba ɗaya a ciki baba.
Baba shi ne Alhaji.
Ƙwarai kuwa. Ai ni ne baba. Sannan fitowa.
Hannu? To,
Baba ai babban mutum ne sosai.
na gani a riga.
Ƙwarai kuwa. Ai haka nake baba.
Eh, amma a wannan nace babur ɗin na yara ne yan aike a gida ko naka ne?
Na'am. A baba ai ni nake amfani da shi.
To kaddara ta ba irin ka take so ba. Alƙur'an ni a tarihin rayuwata ba na son mutum iri na izu.
Baba ka dube ni fa baba ai.
Kibace ka zuba babban riga daga tai da hakimai ko ci aka rigima ban sani ba ka ɗebo wani babur da Allah ya mutsatse.
Baba ai kowa da haɓarsa
Baba na fita shan
Ke
yake tagu.
iska ne.
dalla dalla ke gida dalla. Dalla shiga gida.
Baba ka gan shi fa babban mutum ne har da haƙorin Makka.
Zan ci uwarki, zan ci uwarki, zan ci uwar. Bannan, bannan.
Baba ai ba za a yi haka ba baba.
To da kal
Baba zance za.
Baba da ka bata mun tattauna.
Kowa ya fake da ɗan kanzo ya yi ciko da ƙozo girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam.
Baba haka za a yi kenan?
Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji, in bariki ta kai har ta
Bismillah.
a zan iya tura kama.
huda hanji, sai rayuwa ta
To baba.
Zan iya tura ka.
Baba tsoro nake kakka ture ni.
zamto tamkar ta kaji. Sun zo kukan gida na su shi ɗai yake ji, ba su bayar ba su kai sun zo don su karɓa.
Me kai ne da wani matsiyaci kawai ka kawo matsiyaci ƙofar gida ɗirke ke haka. Haka ake? Kana nan mutum mai maiko kawai ki zo ki kawo mutum da duk wannan Alhaji ko ni wallahi da na fito dai tunani ko ni dagaci ko ni mai unguwa dai tunani har na cewa ko ni fulota da ne a sai mun ne tani ne wakilin gurin. A he matsiyaci ne. Kar ki ƙara kama irin wannan matsiyatar dan uwarki. Daga yau na gaya miki daga yau ɗin nan irin ta yau.
Kullum ai ta fama ana abu ɗaya, kullum ai ta gaya miki. Eh, yanzu wajen nan idan kasuwa wajen nan ta mutu, duk mun mutu ga baki ɗayan mu, ko ba haka ba ne? Kuma kin ga yadda aka ji jiki ɗin nan aka da ku gaba ɗaya, aka samu wajen nan dai Allah ya taimake mu ya dawo ya farfado, ko ba haka ba ne? Kin san halin kwastomomi yanzu. Yanzu sai ki tsince su a bakin tasha suna cin shinkafa da wake garau garau. To ko yaya ne gwamnan mu daure mu gyara, saboda kin ga tafiya nake so na yi, ko ba haka ba ne? Yanzu in bana nan kin ga in na tafi in baki saita wannan harkar ba, hankali na ba zai kwanta ba, ko ba haka ba ne? Kuma wannan mayafin dan girman Allah ba haka ake yafa shi ba. Yawwa, ki dinga dan sisi haka, kina dan sisi, kina dan farfesu da rai, ko ba haka ba ne? Kuma ki riƙa dan sakin fuska. Kin san mazan nan namu na yanzu, kin san halin su. Yawwa, ai dalilin da yasa ma muka ɗebo matan muka kawo su kenan.
Ina ɗan kwarkwasa ina
Yawwa, kuma wannan mayafi ba haka ake yafa shi ba. Sai ka ce mata aure, ha ba. Ba a haka. Ki riga dan wannan dai, yawwa haka za ki riga dan sarrafo shi haka.
Kana
Yawwa, kin gani.
ba duka ba.
Amma ya tashi ki rufe jiki, ke ba mata aure ba. Eh, ko iya maza ba sa son kin dai gane, ba sai na miki wannan dai a dungule.
Ba komai na
Yawwa, dan Allah dan Annabi ki ƙoƙari, kin ji ko? Yawwa, mu taimaki kanmu, Allah ya taimake mu, ko ba haka ba ne? Ki ƙoƙari dan Allah dan Annabi. Shawarar da nake baki kenan, saboda haka bari in shiga daga cikin dan yi dan gyare-gyare sai na fito, ko ba haka ba ne? Yawwa. Ya lafiya? Me zan gani wani duwawu ya mutu ranar zani lafiya? ‘Yan fashi ne suka shigo mana gida?
Abinci muka zo ci. Ko ba a zuwa cin abinci nan ne?
Kai, waye mai abinci a nan ne?
Ni ne nan mai abinci a nan wajen.
Kai ne ko ke ce?
Ni ce nan. Duk yadda ka faɗa ma daidai ne.
Ke ce? Ya haka.
Eh.
Ya haka.
Ai abin yanzu kuma ya sa ya bar gida kuma ya biyo ha wajen sana'a. Nan zaka zo ka ce zaka ci min mutunci.
Wai ka san shi ne? Ka san shi ne?
Ni ne ka ɗebo ‘yan iska a zuwa illata ni.
Kai, suwa yayin iska?
Eh? Ban sani ba.
Ya ka san shi ne?
Ka gaya masa sai ya gaya maka.
Kai, baba, ya ka san shi ne?
Yar wahala da wani ƙugu ya kace shafi ne. Irin wayannan su ne a Lagos suke tallan alalan nan fa yadda ga ana tafiya suku suku, wai ita a haka mace.
Wai nan mace ce a hakan?
A to ba haka take gani ba, bata ci durin uwarta ba ne da ta da namiji.
Takurarren banza, takurarren wofi.
Kai, duk da kasuwancin ka muka zo ma illata kan mu lallata gurin ba.
Billahi la ilaha illa huwa. Na rantsa da girman Allah zan ma rashin mutunci. Yawwa. Ka ne boyan fashi su zo su mana sata ko?
Kai, yan fashi.
Ka ne boyan fashi su zo su ci mana mutunci ko?
To ka kai mu report mana.
To wallahi zan je har gida sai na je na sa muku gobara a cikin gida wallahi.
Za ka shiru ko ba za ka shiru ba? Za ka shiru
To me za ka yi mana
Ku
ko ba za ka
gobara?
ana ka samu kai kuma billahi lazi ba ku yi ba, ƙarya kuke mana ba banza ku.
Dan fa samu dan fa samu gefen nan muke za ma.
Kai, Allah ya isa Allah, shi kaɗai ne a gurin abincin ko me? Allah ya a zuba abinci a
Barayi! Wayo barayi sun shigo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba zan yadda ba barayi.
Kwana biyu.
Alhamdulillahi.
Baki shiru shiru ba magana, baki ke kira ni a waya ba, baki ce wani abu ba.
Ai na zata ma ka koma umarar ne.
A ina ko na tafi umara ma ai za mu iya yin waya. Barantana ma ban je ko ina ba, ina nan.
Wallahi ka san ai kai kaɗai ne a cikin raina.
Ya kamata ki neme ni. Kai, amma na ji daɗi gaskiya, ina so in ji dama a ce akwai ni kaɗai a cikin zuciyar nan. Ai alhamdulillah ai. Ni kaɗai a ciki ba kowa, ai na samu gurbi mai kyau.
Allah ko? Sai dai na ce za ka turan saƙo kuma na ji ka shiru.
Eh. Eh, to ai yanzu ba matsala tun daga ni na zo wannan, ai ba wani abu ba ne ai. Duk da ma babu cash yanzu, amma ba a san yanda za a yi dai.
Ok, ai da mashin ma nake, ina da mashin.
A da mashin ma kike? A gaskiya kice ke babbar yarinya ce. Abin yayi kyau ƙwarai da gaske. Kin ga ba yanda za a ki rintan zunubi. Duk yanda za a yi ki samu abubuwan ki za ki same su.
Gaskiya.
To ba matsala, bari na shiga mota zan ɗauko zan baki, sai ki cire abin da zaki cira ko kuma zan ban miki yadda zan yi tafiya.
Salamu alaikum.
Alhaji, Alhaji na wuni.
Wuni.
Lafiya lau.
Ya gida.
Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Ya gida.
Ka ce a tafa ake.
Alhamdulillah. Eh, zuwa ne waɗannan.
Ya hanya.
Lafiya lau wallahi.
Ai ni na lafiya lau.
Baban naki ne wannan?
Eh wallahi iyayen ta ne lafiya lau wallahi alhamdulillah.
Lafiya lafiya. Lafiya lau.
Alhamdulillah ya
Ya ƙoƙari Alhaji.
Alhamdulillah lafiya kalau.
lafiya lau wallahi.
Ya fama Alhaji.
Lafiya lau alhamdulillah.
Madalla.
Allah ya saka da alkhairi Alhaji.
Sannu sannu baba. Sannu
Lafiya lau wallahi.
Eh ni din ma babanta ne.
sannu baba. Sannu sannu to.
Lafiya lau.
Baban nan naka biyu ne kenan.
Wallahi ni din ma babanta ne.
Wannan a wannan dan karo ne a gidan, amma dai abokina ne.
Eh wallahi.
Allah sarki to baba. To masha Allah.
Wai ce da budurwata.
Eh, to ni dai na gani ina so ne baba.
Ba wai ka an dafa abinci a gidan nan kuwa?
Eh, kuma na ga yarinya na yaba.
Da gidan. Yara da ƴan irin ƴan kwalaban nan sun sace tukunya. Ya za a dafa abinci?
Eh an dafa, an dafa.
Ƴan kwalabe sun sace tukunyar. Kwana nawa ba girki.
A gidan na koyi?
Wallahi yunwa, wallahi ƴan maulidi ne suke ci da mu yanzu.
Yanzu ke kina tare da mutum iri na, amma a
Tun da wannan wata ya kama mai albarka, wallahi mu ƴan maulidi ne.
Wallahi.
Rannan ma wajen rannan an yi maulidi gidan Sharu Sani, Ya gani a make.
ce amma ba a dafa abinci a gidan ba?
A'a, nan kuma in kun kai taron idi he kun ci kun
Eh, ya gani a make ice me ya faru da ce wallahi rahin tuwo ice to a je a zo abinci.
Kina da mutane irin mu a ce an zauna kwana 3 a gida ba a ci abinci ba.
Ai tana cutar mu.
Wallahi kina zana tsananta mu tai wannan abin nata ya cuce mu wallahi.
Ko ba na ƙasar ai ya kamata ko waya ne sai ki mun aiki kiya mun ga halin da ake ciki.
Alhaji.
Muna cikin masifa wallahi.
Amma ban ji daɗi ba to ba
Alhaji.
Muna cikin jaraba wallahi.
komai amma za a san yadda za a yi.
Alhaji.
Za a san yadda za a yi.
Alhaji, ita wannan ɗin girman Lagos ce, ka san yi za ka ganta haka da auki.
Akwai kara fa yarinyar nan akan abinci yanzu sai ta wuni bata ci abinci ba.
To za a san yadda za a yi. Yanzu za mu je shopping da ke sai a siyo kamar 100 ki kawo baban naki.
Shiga mota, shiga mota.
Maza.
A'a baba, ku bari zan kawo.
Ka ji bakin ciki.
Eh, za mu zo da shi. A'a, ku bari zan taho da shi.
Zan baki kuma kuɗi 100,000 sai ki baiwa baban naki.
Dubu da.
100,000 zan bata ta kawo ma.
To dan Allah dan annabi kake daɗe.
Shi kuma zan baki 50 sai ki bashi.
Alhaji.
A bahi 30 20 ta isa.
Ni ma fa babanta ne.
Eh ba komai zan baki 100 za a siyo buhun shinkafa ko kanta ɗaya ma za a siya ne.
A bahi 20 Alaji. Haka ba ka ce yan gida na titi.
Shidan ma ta isa.
To buhu shida ka sha shida ko? To za a siyo buhun sha shida sai mu je maza.
In an siya da Allah ni ma abanta dan matar ta tana Saudiya.
Shi baban na za a bashi 50,000,
Dan kare.
100,000.
wannan 5,000.
A'a 100,000 za ki bashi.
50 100,000 muna buka 100,000 wannan 20,000.
Eh shi 100,000 za ki bashi.
Alhaji. Alhaji.
Ya 100,000 za ki bashi.
Ba matsala.
Yauwa
Ranka ya daɗe.
Shi ne
ai za mu je.
Ni ne
mahaifi.
To shikenan baba.
ubanta wannan ɗan kare
Ni ma eh tun iyayenta ne mu
To Allah ya saka. Allah
To Alaji.
je iyayenta.
ya saka. Na gode baba.
Da Allah kake daɗe kuma dan Allah saboda ka san
Na gode baba.
A kai irin wannan ba musu haka.
Na gode baba.
Duk inda za su je su je kawai mu mun yarda da shi.
to ba ku mun yarda da kai mun baka
Eh ba kuma.
To na gode baba.
amana Alaji. Mun baka amana Alaji.
Allah ya saka. Na gode.
Allah ya saka.
Na gode sosai.
Cibiyar magani mai inganci.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washfa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin Musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne, domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna." Ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa wanda ake kira da fibroid da kuma wanda ƙirjinsu ya zube. Wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna Mai Dani Budurwa daga cibiyar Afuwa Washfa, cibiya ɗaya tilo da babu kamarta gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki don faranta wa mai gida don kyautatuwar aure. Ƙwarai kuma mun sami yabo daga gurare daban-daban daga sassa iri-iri wanda suke kiranmu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afuwa Washfa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i. Ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya tak ka aikata shi yana haifar da waɗannan matsaloli. Masu cutar sikila, sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar Afuwa Washfa a Ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa daidai layin Dagaci, plazan da take kan kwana shago mai namba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammadu Mahi Habibu, wanda aka fi sani na da Dr. Mahi daga cibiya Al'afiya, cibiya wadda ta saba kawo muku ingantattun magunguna musamman cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, wanda mutane da yawa suke cewa ita wannan cuta ba ta da magani, wanda kuma ba haka ba yake. Duba da kamar coronavirus ita ma ƙirƙirar ta aka yi, to ita ma wannan ƙirƙirar ta aka yi, domin kuwa Allah subhanahu wata'ala bai saukar da cuta ba sai da ya samar da magani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Likulli da'in shafa, duk wata cuta tana da maganinta. Ina masu fama da cutar sikila, basir, hawan ƙoda, hanta da ma matsalar idanu. Muna ba da taimako kuma a warke da izinin Allah. Kuma mata ban baku a baya ba, muna ba da maganin gyaran jiki, ɗaukewar nema da kuma ƙarancin sha'awa. Kuma muna tura saƙo a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci. Ina masu fama da ciwon sanyi. Sanyi larura ce babba wadda take haifar da matsaloli da cututtuka da yawa. Masu fama da istimna'i. Istimna'i larura ce wadda take haifar da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, kai har ma tana taɓa ƙwaƙwalwa. Wani lokacin ma takan haifar da bugun zuciya. Za ku same mu a Ɗorayi Ciranci, Park House, shago mai namba 6, ko kuma a nambar waya kamar haka. Kuma muna tura sako a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci. Cibiyar Al'afiya tana maraba da kowa.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su shigo.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binnetan da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan Adam, yasa muke ba wa kowa kulawa duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya ta mai albarka. Muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyanmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma kusanmu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan reshen naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.